وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. Amma ba'du, ‘yan uwa masu kallonmu da sauraronmu a wannan fili na dausayin kyawawan halaye da ɗabi'u na mumini, ina mai muku cewan assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Insha Allahu ta'ala za mu ci gaba da darasin da muke yi cikin wannan littafi na Khuluqul Mu'min daga inda muka tsaya a darasin da ya gabata. A yau insha Allahu za mu ci gaba da bayani akan alaƙatul akhlaqi bil aqidati wal ibada, alaƙa danganta da kyawawan halaye da ɗabi'u suke da shi da abin da ya shafi aƙida da kuma ibada. Na farko, alaƙatul akhlaqi bil aqida, danganta da kyawawan halaye da ɗabi'u suke da shi da aƙida. Lil akhlaqi silatun wasiqatun bil aqida. Malam ya ce kyawawan halaye da ɗabi'u suna da danganta mai ƙarfi da abin da yake na aƙida. Fabiha taqwa, da kyawawan halaye da ɗabi'u ne aƙida ke ƙarfafuwa. Wa biha tad'ufu, rashin kyawawan halaye da ɗabi'u sukan sa aƙida ya raunana. Wa biha tazidu, kyawawan halaye da ɗabi'u sukan sa aƙida ta ƙaru, ta samu ƙarfi. Wa biha tanqusu, rashin kyawawan halaye da ɗabi'u sukan sa aƙida ta yi rauni ta kuma zamo ta tawaya. Wa biha yu'lamul mu'minu minal munafiq, ta hanyar kyawawan halaye da ɗabi'u ake gane wane ne mumini, wane ne munafiki. Ya ƙulu ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki yana cewa a cikin Alkur'ani mai girma, yana ba da labarin abin da zai faru tsakanin muminai na ƙwarai da kuma waɗanda suke mujrimai a ranar kiyama. Allah ya ce, ma salakakum fi saƙar, ƙalu lam naku minal musallin wa lam naku nut'imul miskin wa kunna nakhudu ma'al kha'idin wa kunna nukazzibu biyawmiddin. Wannan shine abin da zai fito daga bakin muminai da za su yi tambaya wa mujrimai a ranar kiyama, bayan su muminai sun samu rahama da jin ƙayin Allah, sun samu kansu cikin gidan aljanna. Saboda ayoyin da suka zo kafin waɗannan da muka karanta, Allah Maɗaukakin sarki yana cewa kullu nafsin bima kasabat rahina illa ashabal yamin fi jannatin yatasaalun anil mujrimin. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa kowace rai a ranar kiyama za a tsare ta, ba za a bar ta ta shige filin hisabi ba zuwa cikin gidan aljanna, sai an tsare ta, an binciki munanan ayyuka da ta yi na saɓon Allah da karya dokokinsa da zaluntan bayin Allah. Sai an tsare ta an mata wannan hisabi don me ta mayar da haƙoƙin mutane da ta tauye wanda ta zalunce su. Idan ba ta da kyawawan ayyuka da za a biya su haƙoƙinsu, sai a yi mata azaba gwargwadon yadda ta tauye haƙoƙin bayin Allah. Amma Allah sai ya kawo togaciya ya ce banda bayinsa na ƙwarai muminai waɗanda suka bi dokokinsa, suka yi masa ɗa'a, ba su zalunci bayinsa ba a rayuwarsu ta duniya, su ne wanda suke ma'abuta hannun dama. Allah ya ce banda su, ba za a tsare su ba a ranar kiyama, za su samu kansu cikin gidan aljannoni na ni'ima. To a yayin da suka samu kansu cikin waɗannan gidaje na aljanna, shine za su yi tunani a tsakaninsu, sai su tambayi juna, suna tambayan Yaya labarin mujrimai yake, masu karya dokokin Allah, masu saba ma Allah, masu zaluntan bayin Allah? Muminai za su tambaya yaya wani hali irin waɗannan mujrimai suke, shine sai su tambaye su su ce musu ma salakakum fi saqar, menene ya shigar da ku gidan jahannama, wannan gida na azaba? Su da kansu mujrimai ɗin za su ba da amsa. Ƙalu za su ce lam naku minal musallin, ai a rayuwarmu ta duniya ba mu kasance muna cikin waɗanda suke yin sallah ba, kamar yadda Allah ya yi umarni a tsaida sallah a rayuwar duniya, mu ba ma yi tare da masu yi. Walam naku nut'imul miskin, kuma ba mu kasance cikin waɗanda suke ciyar da bayin Allah miskinai ba daga cikin abin da Allah ya hore mana na halal, na wadata na abinci, ba ma taimaka wa miskinai, ba ma ba da abinci wa wanda ba su da shi. Wa kunna nakhudu ma'al kha'idin, mun kasance muna kutsawa cikin abubuwa na ƙarya da wargi da shagala tare da masu kutsawa cikin dokokin Allah. Wa kunna nukazzibu biyawmiddin, bayan waɗannan laifuffuka na baya suka ce kuma sun kasance suna ƙaryatawa game da tashin kiyama da hisabi. Ba su yadda cewa akwai wani abu da ake kira tashin kiyama ba, ba za a tada mutane ba bayan sun mutu. Ba su yadda cewa akwai wani abu wai da ake kira hisabi ba. Waɗannan laifuffuka da suka aikata shi zai sa su samu kansu a cikin gidan jahannama a ranar kiyama. Wannan shine abin da zai gudana na tambaya tsakanin bayin Allah na ƙwarai muminai wanda suka samu kansu a cikin gidan aljanna, da kuma bayin Allah waɗanda suka kasance mujrimai masu taurin kai, masu bijire ma dokokin Allah, masu kuma zaluntan bayin Allah. Wannan shi yake nuna mana alaƙa ta kyakkyawan hali da ɗabi'a da aƙida, domin kyakkyawan hali da ɗabi'a shi yake sa mutum ya zamo mai taimakawa marayu da miskinai, shi yake sa mutum ya zamo mai tausayi, mai jin ƙai. Wannan misali kenan. Misali na gaba malam ya ce wasu'ul akhlaqi dalilun ala takdhibi biddini. Munanan halaye da ɗabi'u dalili ne da yake nuna cewa mutum ya ƙaryata ranar tashin kiyama, ya ƙaryata ranar sakamako, ya ƙaryata hisabi. Wal kufru bi rabbil alamina, munanan halaye da ɗabi'u dalili ne da yake nuna cewan mai yin su ya kafirce ma Ubangiji wanda shike shine mai raino gaba ɗaya ma dukkan halittu. Ya ƙulu ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki yana cewa, a ra'aita allazi yukazzibu biddin, shin ko ka ga wanda yake ƙaryata ranar sakamako, yake ƙaryata ranar hisabi, yake ƙaryata ranar tashin kiyama? To in baka san shi ba, Allah ya ce fa zalika allazi yad'u yatim. In baka san wanda yake ƙaryata ranar tashin kiyama ba, to ga irin sifofinsa don ka gani, ka yi la'akari, ka lura. Allah ya ce daga cikin masu ƙaryata ranar tashin kiyama akwai waɗanda suka sifantu da sifa na musguna wa marayu da tunkuɗe su da ture su wajen ƙin taimaka musu da ƙin jin tausayinsu da ƙin jin ƙayinsu. Bayan haka wala ya huddu ala ta'amil miskin, me waɗannan sifofi baya kwaɗaitarwa akan ciyar da miskinai, shi baya ciyarwa, baya ba da abinci wa miskinai, kuma baya kwaɗaitar da wasu su taimaka wajen ciyar da miskinai. Sannan sai Allah ya ce fawailul lil musallin, lallai tsananin azaba ya tabbata wa masu sallah. Amma wasu irin masu sallah? A nan mutane da yawa suna ba da mummunan fassara ma wannan aya, suna yanke ta da shauran ayoyi da suka zo a baya suka yi bayanin nau'in masu sallan da Allah zai yi musu azaba mai tsanani. Musamman ma za ka samu wani lokaci abokan zamanmu a cikin wannan ƙasa ta Najeriya, musamman Kiristoci, wani lokaci ma malamansu za ka ga suna ba da misali, suna kafa hujja da wannan aya cewa gashi ma a cikin Kur'ani da kansa Kur'anin ya ce azaba ta tabbata ga masu sallah.
To amma meye shauran ayoyin da suka zo a bayan wannan aya ɗin? Saboda haka wannan fassara ne, mummunan fassara, fassara ne wanda aka gina shi akan kuskure. Wai a dalilin haka har sai ka ga wani lokaci ana nunawa a fim, an nuno wai ga musulmi yana sallah amma kuma a cikin wuta. To duk wa'innan fassarori ne waɗanda aka gina su akan kuskure. Haƙiƙanin fassaran shine cewan azaba ya tabbata ga masu sallah, amma allazina hum an salatihim sahun. Wanda azaba ya tabbata a kansu daga cikin masu sallah su ne waɗanda suke rafkana wajen tsaida sallah ɗin. Ba sa tsaida sallah a lokutan da Allah ya ce a tsaida su. Ba sa yin sallah kamar yadda Allah ya yi umarni a yi. Ba sa yin sallah sai bayan lokacinta ya shige, tukunna su zo su yi a lokacin da su suka ga dama, ba a lokacin da Allah ya ce a yi ba. Akan samu irin wannan da yawa, ka ga mutum musulmi ne, don wai yana wajen aiki yana mitin da manya-manyan mutane waɗanda ba musulmai ba, yana jin nauyi ko yana jin tsoro ko yana jin kunya idan lokacin sallah ya yi ya ce zai tashi ya je ya yi sallah. Ko kuma mutum ya damu da kasuwancinsa, yana ciniki, saboda haka ba zai iya barin kasuwa ya tafi ya je ya yi sallah a lokacin da Allah ya ce a yi ba. To irin wa'innan za ka ga sun zo sai an dawo gida da daddare, a zo a haɗa azahar da la'asar da magariba da isha a yi shi a lokaci guda. Ko kuma mutum yana kwance a gidansa ya ƙi tashi ya yi sallar asuba a kan lokaci, sai bayan rana ta fito ƙarfe 9 ko ƙarfe 10 tukunna nan ne za ka ga mutum zai tashi ya ce zai yi sallan asuba. To duk wa'innan su ne waɗanda suka kasance suke rafkana a wajen tsaida sallah. To irinsu ne suke samun kansu cikin azaba mai tsanani a ranar kiyama. Sannan Allah ya ba da sifa har yanzu ta gaba na wanda azaba ta tabbata a gare su mai tsanani. Allah ya ce allazina hum yura'un, su ne waɗanda suka kasance suke aikata ayyuka na ƙwarai amma ba domin Allah ba, suke riye da ayyukan da suke aikatawa don mutane su gani su yabe su, ba don Allah suke yi ba. Sifa ta gaba wanda Allah ya yi bayani na mutanen da suke masu sallah amma suke samun kansu cikin azaba mai tsanani, su ne wanda suke wayamna'un al-ma'un, waɗanda suke hana kayan aiki wa mutane, suke ƙin taimakawa mutane da kayayyaki na aiki. Misali, kana zaune maƙwabtanka suna buƙata, misali wuƙa ko fartanya ko wani abu gatari wanda za su yi amfani da shi, ko suna buƙatar ruwa, kai kana da shi amma ka hana su. Duk wani kayan da shike na amfani ne mutane suna amfani da shi yau da kullum a tsakanin mutane, a tsakanin al'umma, kana da shi kuma su zo neman taimako ka hana su. To waɗanda suka haɗa waɗannan sifofi su ne wanda za su samu kansu cikin azaba mai tsanani a ranar kiyama. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu ya ba mu ikon gyarawa. Sannan sai malam ya ce wa rubbama shabaha su'ul khuluqi ar-riya. Malam ya ce lallai mummunan hali da ɗabi'a ya yi kama da aiki wanda shike na riya, saboda faɗin Allah Maɗaukakin sarki da yake cewa ya ayyuhallazina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha kallazi yunfiqu malahu ri'a an-nas wa la yu'minu billahi wal yawmil akhir. Anan Allah ya sifanta wannan mummunan hali da ɗabi'a da ayyuka wanda shike na riya. Shi yasa malam ya ce ta yiwu mummunan hali da ɗabi'a ya yi kama wajen muninsa, wajen aibinsa da ayyuka waɗanda suke na riya ba don Allah aka yi su ba. Shi yasa malam ya kafa hujja da wannan aya da take cikin suratul Baqara da Allah Maɗaukakin sarki yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka ce kun yi imani da Allah, kun yi imani da Alƙur'ani, kun yi imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kun yi imani da ranar kiyama. Allah ya kira na musamman zuwa gare ku yake cewa la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha, kada ku ɓata ayyuka da kuka yi na sadaka, sadakoki da kuke bayarwa, to kada ku ɓata ku rusa. Da menene za ku rusa ku ɓata? Allah ya ce bil manni wal adha, kada ku rusa ayyuka na sadakoki da kuka bayar ta hanyar yin gori.
Ta hanyar cutarwa ma wanda kuka ba su wannan sadakoki ɗin. Sai Allah ya ba da misali, ya kwatanta wannan aiki cewa kallazi yunfiqu malahu ri'a annasi, kaman wanda yake ɓata aikinsa saboda ya yi don riya, ya aikata aiki na riya, ya ciyar da dukiyansa amma ba don Allah ba, don mutane su gani. Sannan bayan wannan riyan da ya yi, wala yu'minu billahi wal yawmil akhir, alama ce har yanzu da ke nuna cewa bai yi imani da ranar tashin kiyama ba, bai kuma bai yi imani da Allah ba, bai yi imani da ranar lahira ba. Dan da ya yi imani da Allah, ya yi imani da ranar lahira, babu yanda za a yi ya yi tunanin aikata aiki don mutane su gani ba don Allah ba. Saboda haka Allah ya yi kira ta musamman zuwa ga muminai da suke ba da ayyuka na ƙwarai, suke yin sadakoki, cewan kada su ɓata wannan ayyuka nasu, kada su rusa wannan ayyuka nasu ta hanyar yin gori ma wanda suka ba su sadakan, ta hanyar cutar da su da maganganu munana na baki, kaman wanda ya ciyar da dukiyansa ya taimaka amma ba don Allah ba, don mutane su gani, saboda bai imani da Allah ba, bai imani da ranar lahira ba. Har yanzu Malam ya ce wa su'ul akhlaqi dalilun ala zahabil imani min alqalbi. Mummunan hali da ɗabi'a dalili ne da yake nuna cewa wanda ya sifantu da wannan sifa na mummunan hali da ɗabi'a, imani ya gushe daga zuciyansa, babu imani a cikin ransa. Wa garasun nifaqi fihi, dalili ne da yake nuna cewa munafunci ya samu dasuwa a cikin zuciyar mai mummunan hali da ɗabi'a. Me dalili? Malam ya ce ya ƙulu nabiyullahi sallallahu alaihi wasallam, annabin Allah tsiya da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, arba'un man kunna fihi kana munafiqan khalisa, wa man kanat fihi khasla minhunna kanat fihi khaslatun min nifaqin hatta yada'aha. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce akwai wasu abubuwa guda huɗu wanda duk ya kasance yana da su, to lalle ya zama cikakken munafiki, ya zama munafiki na tsantsa. Wanda kuma ya kasance yake da wannan sifa guda ɗaya daga cikin guda hudun nan, to ya kasance yana da sifa guda ɗaya na munafinci. Ba zai rabu da wannan sifa ba har sai ya daina aikata wannan aiki na munafunci ɗin. To menene waɗannan sifofi guda huɗu da wanda duk ya sifantu da su zai zama cikakken munafiki? Annabi tsiya da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, na farko, idza atumina khana, idan an ba shi riƙon amana yakan yi ha'inci ya ci amana ɗin. Wa idza haddatha kadhaba, kuma duk lokacin da ya zo yin zance da mutane sai ya yi musu ƙarya. Na uku, wa idza ahada gadara, duk lokacin da ya yi alkawari sai ya yi yaudara a ciki. Sifa ta huɗu, wa idza khasama fajara, duk lokacin da aka samu saɓani da shi, aka samu tashin hankali tsakaninsa da wasu, to sai ya kauce daga gaskiya, ya kauce ma gaskiya, ya karkata, ya yi ƙarya, ya wuce gona da iri a wannan saɓani da aka samu da shi. To waɗannan sifofi guda huɗu, annabi tsiya da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce wanda duk ya sifantu da su ya zama cikakken munafiki. Wannan hadisi Bukhari ya ruwaito shi, Muslim ma ya ruwaito shi. Abu na gaba malam ya ce walamma zakara nabi sallallahu alaihi wasallam alamatin nifaqi marratan thaniya, yayin da annabi tsaya da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ambaci alamomi na munafinci karo na biyu, wa addaha thalathan, ya lissafa sifofi guda uku a wannan riwaya din, banaha aidan alartikabil akhlaqil qabiha, sai annabi ya gina har yanzu waɗannan sifofi na munafinci, ya gina su akan aikata munanan halaye da ɗabi'u. Ya ce idza haddatha kadhaba, wa idza wa'ada akhlafa, wa idza tumina khana. Duk lokacin da mutum ya zo yin zance wa mutane, idan ya zamana yana yin ƙarya, to ya ɗauki wannan sifa daga cikin sifofi na munafinci. Kuma duk lokacin da ya yi alkawari sai ya saba, to ya ɗauki sifa har yanzu daga cikin sifofi na munafinci. Sannan wa idza atumina khana, duk lokacin da aka ba shi riƙon amana Sai ya yi ha'inci, sai ya ci amanan da aka bashi. To wanda duk ya sifantu da wa'innan sifofi, haƙiƙa ya haɗa sifofi na munafinci gaba ɗaya. Wannan su ne alamomi da suke nuna cewan halaye da ɗabi'u suna da alaƙa da aƙida. Idan halaye da ɗabi'un nan sun zama masu kyau, to sukan ƙarfafa aƙida. Idan kuma sun zamo munanan halaye da ɗabi'u, to sukan raunana aƙida, wani lokaci ma sukan kore shi gaba ɗaya. Abu na gaba shine alaƙatul akhlaqi bil ibadat, alaƙa da kyawawan halaye da ɗabi'u suke da shi da ayyuka na ibada. Wal ibadatu tattasilu ittisalan mubasharan bil akhlaqi. Malai ya ce dukkan nau'o'i na ibada suna da danganta wanda shike na kai tsaye da halaye da ɗabi'u. La takadu tara ibadatan illa walil fada'ilil hamidati biha alaqatun watida. Mala ya ce zai yi wuya ka samu wani nau'i na ibada ko ka ga wani aiki na ibada face sai ka samu wannan aiki na ibada ɗin yana da alaƙa mai ƙarfi da wannan kyawawan ayyuka ɗin na ibada abin yabawa. Wasilatun wathiqa tuqawwiha wa tukammiluha. Face sai ka samu wannan aiki na ibada ɗin yana da danganta mai ƙarfi wanda yake kyawawan halaye da ɗabi'u suke ƙarfafa shi, suke cikata shi. Wa takunu sababan fi qabuliha, kuma kyawawan halaye da ɗabi'u ɗin nan sukan sa aikin ibada ɗin ya zamo ya samu karɓuwa. Wa raf'uha ila sama'i, wannan kyawawan halaye da ɗabi'u sukan sa aiki na ibada da bawa ya aikata ta zamo ita aikin ibada ɗin ta samu ɗaukakuwa zuwa sama inda Allah Maɗaukakin sarki zai karɓe ta. Fassalatu mathalan la takunu kamilatan maqbulatan illa idza kanat tarjamatan haqiqiyatan liwaqi'il mar'i wa af'alihi. Malam ya ce to ga misali, idan mun ɗauki sallah, sallah ba ta kasancewa cikakkiya kuma karɓaɓɓiya a wajen Allah face sai idan ta kasance ita sallah ɗin ta zamo fassara ce na haƙiƙanin rayuwar mutum da ayyukansa. Falmusalli almutafawwiqun najih tanhahu salatuhu an sayyi'il akhlaqi. Malam ya ce lallai mutumin da yake sallah kuma sallansa ta samu karɓuwa, ya zamo ya ci nasara a wajen tsaida sallansa, to lalle sallansa takan hana shi aikata munanan halaye da ɗabi'u. Wa ƙabihil adat, sallansa takan hana shi aikata munanan al'adu. Wa tadfa'uhu ila makarimil akhlaqi, sallansa bayan ta hana shi munanan halaye da ɗabi'u, ta hana shi aikata munanan al'adu, takan kuma ingiza shi wajen aikata ayyuka na manya-manyan halaye da ɗabi'u. Kenan wannan yana nuna mana cewa ba dukkan al'adu na mutane ne suke zamowa karɓaɓɓu ba a addinin musulunci, domin akan samu wasu mutane suna cewa wai adatul baladi ka sunna, cewa al'adan mutanen gari daidai yake da sunnan annabi tsaya da amincin Allah su tabbata a gare shi. Wannan magana ba gaskiya ba ne, sai idan al'adan ya zamo karɓaɓɓe a cikin karantarwa na musulunci. Idan ya dace da karantarwar musulunci, to shi ne yakan iya zamowa karɓaɓɓe, musulunci ya amince da shi. Amma idan mummunan al'ada ce wanda ta saba makarantarwar musulunci, ba yanda za a yi ta zamo daidai da sunna ta annabi tsaya da amincin Allah su tabbata a gare shi. Sannan malam ya ce ya ƙulul haqqu jalla wa'ala, Allah mai gaskiya wanda ya ɗaukaka yana cewa a cikin Alkur'ani, Suratul Ankabuti, Allah ya ce inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Lalle sallah tana hana mutumin da yake tsai da ita aikata ayyuka na alfasha. Alfasha ma'anansa shine azzina, aikata ayyuka na zina, ko kuma dukkan wani abu da mashtar da qubhuhu min zunubi, dukkan ayyuka na zunubi wanda muninsu ya tsananta, to su ne ake kiransu alfasha, ko zinan shi kansa mubasharatan Ko kuma dukkan wani mummunan aiki wanda muninsa ya tsananta shine ake ce masa alfasha. To lalle sallah yana hana masu tsaida sallah ɗin aikata ayyuka na alfasha wal munkar, sannan yana hana su aikata ayyuka waɗanda suke munana. Munkar shine ma laysa fihi ridallahi min qawlin aw fi'il, dukkan magana ko wani aiki wanda babu yardan Allah a cikinsa, to shine abin da ake kira almunkar. To dukkan wanda yake ƙoƙarin tsaida sallah kamar yadda Allah ya yi umarni, to sallansa tana hana shi aikata wa'innan ayyuka na alfasha da kuma munanan ayyuka. Saboda ƙarancin lokaci, masu sauraronmu da kallonmu a wannan fili na Dausayin Kyawawan Halaye da Ɗabi'u na Mumini, nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع.
All across ocean and land.